Wato Iran ta sanar da Turkiya cewa ta faɗa mu shugaban ƙasar Syria wannan abin da yake shirin yi, wanda shugaba Trump ya tila yake matsa masa lamba akan cewa Syria ta shiga ta yaƙi Hezbollah. Idan ba ku manta ba, watanni wata 1 zuwa 2 da suka wuce, shugaba Donald Trump ya yi magana da Netanyahu akan cewa ya dakata da hare-haren da yake kaiwa Hezbollah a Lebanon, ya bari Syria za ta yi aiki da yafi wanda sojojinsa suke. Me yasa yake so ya dakatar da Isra'ila amma yake son Syria ta je ta yi? Saboda ka fahimci cewa tun farko da aka kifar da Bashar al-Assad, shugaban ƙasansu wanda ɗan Shi'a ne, aka kifar da shi, aka ɗaura wannan shugaban ƙasan a matsayin cewa Sunni ne take yakar Shi'a. Bayan ya zo ya hau, ka fahimci cewa ai ba magana ne na Sunni ba, magana ne na wane ne zai zama karen farautar mu, wane ne za mu riƙa saka shi. Dalili shine Iran tana taimaka ma Hezbollah na Lebanon da makamai wanda yake bin cikin Syria. Idan ya bi cikin Syria, sai ya je wurin Hezbollah. Ita kuma duk lokacin da yaƙi, Iran tana haka ne saboda duk lokacin da yaƙi ya tashi, ko kuma Isra'ila ko da Amurka suka yaƙe ta, Hezbollah za su taya su wannan yaƙi, saboda Hezbollah tana da boda dab da dab da Isra'ila. So idan suka ji musu da su, za su distracting Isra'ila, ita kuma za ta riƙa ji da Amurka kai tsaye. Kaga lissafin? So a wannan yunkurin da suka tashi suke yin ne, sai aka yaƙi Bashar al-Assad, saboda wannan makamai da yake bi cikin Syria ya tafi, an yaƙe shi, an ɗaura wani wanda ake ikirarin cewa gwamnatin Sunni. Amma ka fahimci wallahi kawai sunan Sunni ne ake amfani da shi, amma gwamnati kawai masu mubaya ma Amurka ne, saboda gashi clearly a Syria muna gani. Kaga bayan sun yi haka, sai makamai suka rage shiga cikin Lebanon. So Iran ta yi ƙoƙari, yanzu haka akwai wanda suke iya kera kimiyya na bisa da wasu abubuwa a cikin Lebanon. So kaga ba mu buƙatar sai mun yi ta sintirin makamai. So shi yasa duk inda ka bulla akwai, in mutum yana son ya cimma abin da zai yi, ka toshe nan zai iya bulla ta wani. So sai suka dakatar da shi akan cewa suna son yanzu ita Syrian ta yaƙa musu Lebanon, Hezbollah ɗin nan, saboda suna da boda da su. Shine Iran ta fitar da sanarwa ta gaya mu shugaban ƙasar Turkiya, wato Erdogan, cewa ka gaya masa idan ya kuskure biya wa Amurka cewa zai yaƙi Lebanon, saboda mun samu bayanai akan cewa suna tattaunawa da yiwuwar zai yi. Hatta gidan shugaban ƙasa, wato inda yake zama fadar shugaban ƙasa na Syria, ruwan miza sai sun kai mata, ɗaruruwan miza za mu zuba ma Syria. Shine ya je ya bi su sulhu da su Hezbollah da kuma ita Iran din, ya bi yake ce musu cewa shi su kwantar da hankalinsu, shi bare yaƙi Hezbollah ba. Amma ka gane cewa inda a ce maka yau Iran ba ta da wannan ƙarfin, ba ta gwada cewa da ta murza shi kamar yadda ga aka kai sauran military bases in ƙasashen Larabawa nan ba, da zai yi. Kar ka sake arena ka. Wallahi a duniya da muke ciki, jungle justice ne nake gama. Kada ka sake a gane weakness ɗinka, a gane cewa in aka rena ka ba abin da zaka iya yi. Na rantse da Allah za a murza da a fita kanka. A fahimci cewa in an taba ka fa akwai jahilcin da kai ma zaka iya ma mutum. Wannan dalilin yana iya sa a dakatar da duk wani wawanci da da iya maka. Just imagine. Kuma ita Iran, barka ji, muna tattauna da wani yake ce mu wai Iran tana taimakon su Hezbollah da su Houthis ba don kuma ba ne, saboda tana son ta yada aqidanta na Shi'a. So baran iya ce masa wani abu, amma ni abin da na sani a bincike na shine Iran tana sponsorin waɗannan mutane saboda lokacin da aka tashi aka yaƙe ta, su Saddam Hussein suka shekara 8 aka yana yaƙen Iraki, wanda su Saudi Arabia da goyon bayan su aka yi wannan, da Amurka da goyon bayan su duka. Tun lokacin sun fahimci cewa fa ƙasashen yankin Larabawa, Gulf State, ba su son Iran, su sun fahimci ba su son su. Saboda haka ya za a yi mu taimaki kanmu? Dole mu nemi kawai, dole mu nemi waɗanda in yaƙi ya tashi za su taya mu yi, kamar yadda suka nema Hezbollah a Lebanon, yadda da yaƙi ya tashi suna taya su ji da Isra'ila, kamar yadda suka nema Houthis, da yaƙi ya tashi suka je suka toshe musu Bab al-Mandab. Kaga mafitan su ne wannan. In ba dan suna da kawaye wanda suka tsaya musu haka ba, kai ka san me zai faru a wannan yaƙin? A ce Iran ita kadai ne single handedly take wannan yaƙin, ba irin su Houthis, ba irin su Hezbollah, kai ka san me zai faru? So ni abin da ya bayyana mu da kuma plans ɗinsu da na gani, na gane wa ido na cewa ga dalilin da yasa suka je suka yi wannan abu. Ka ga lissafin? So wani lokaci na kasa gane a mutane suke abin nan. So kai ka gwammaci cewa yanda Gulf State suka taru suka tsani Shi'a, suka kuma suke goya ma Yahuda ba, Yahuda ba suke so su ci zalun su, su ƙwace man kasan su, su canja musu al'adu da manufan kasan su, shikenan. Saboda su suna gudun kar a ce ai suna ƙoƙarin yada manufan su na Shi'a bayan kasa ne, shikenan sai su janye hannun su akan Houthis da Lebanon, kar su yi. Dan yanzu sun yi ya taimake su kuma ya zama sun yi laifi. Wasan ku suna ba mu kai. Ni akwai abu ɗaya da na sani kuma dan daɗa jaddada muku, ni ba ɗin Shi'a ba ne, ka gane? Kuma ni ina da fahimtar Ahlus Sunna da wasu abubuwa, amma abu ɗaya da na sani confirm wanda nake da shi shine wannan. Ni gayin ne yake ce mun da yan Shi'a Da Yahudawa shi a wurinsa abu ɗaya ne, sharrin su iri ɗaya ne. Amma ni abin da na sani shine sharri irin na Bayahude, sanda Allah ya gaya mana a cikin Qur'ani kuma ya ja mana kunni da irin sharri irin na Yahudawa. Amma ni ban ga inda aka ja min a cikin Qur'ani irin sharri irin na dan Shi'a ni hankali da shi ba. Na yadda fiskan aƙida bana tare da su, suna da manufan suna aƙida, ina da nawa. Amma wannan sharrin da kuke kurarawa ku ce wai da su da Yahudawa ɗaya ne, ba za mu taɓa, ni ba na taɓa yadda ba. Saboda inda sharrin su ɗaya ne, da yanda aka mana bayani irin sharri na Bayahudi, da an mana bayani irin nasu. Bayahudi annabawa nawa Yahudawa suka kashe? Ah, wasu ku suna da wani irin tunani fa. Kawai mutum ya fito ya nuna ba haka ba, sai a labelin ɗin shi a ce shi ba ɗan Shi'a ne, ko da ko shi ba ɗan Shi'an ba ne. Amma mu zama adali a rayuwar duniya. Allah ya taimake mu kuma Allah ya sa mu dace.
Wannan wani irin kankara wani ne daga ƙasar Iran. Wani babban jami'in sojan ƙasar Iran, wanda mai baiwa shugaban addini na ƙasar Iran shawara akan harkoki na soja da tsaro na ƙasashen waje, wanda ake ce ma Brigadier General Muhammad Reza Naqdi, ya kankara ma ƙasar Amurka wani gargaɗi, wani warning akan makamin nukiliya. Muhammad Reza Naqdi ya ce muddin Amurka ta yi amfani da makamin nukiliya akan ƙasar Iran, to su sani the following day, washe gari, duniya za ta canza gaba ɗaya. Me yake nufi? Na farko ya ce duk wani sansanin sojan Amurka da ke duniya gaba ɗaya za a ƙwace shi. Sannan duniya za ta ga abin mamaki da bata taɓa gani ba. To wani abu ne duniya za ta gani wanda bata taɓa gani ba? Iraniyawa sun saba ba ma duniya mamaki akan harkokinsu na soja da tsaro. Abinda baka taɓa tunanin Iran na yi ba, za ka ga ta yi. Abinda baka taɓa tunanin Iran ta kai ba, za ka ga ta kai. Abinda baka taɓa tunanin Iran zai faru a kanta ba, sai ka ga ya faru. Ni yanzu zan miƙa saƙon nan a gare ku. Menene wannan mutumin yake nufi? An yi fira da shi a gidan wani talabijin na ƙasashen yammacin duniya, wanda shi kanshi mai firan ya girgiza. Muhammad Reza Naqdi ya ce yadda duniya take a yanzu ba yadda take bane a lokacin da aka yaƙin duniya na biyu. Saboda haka Amurka ta sani za ta zamanto wata ƙasa wanda tamkar ba a ma taɓa jin labarin ta ba a duniya. Me wannan mutumin yake nufi? Ku gaya min a comment.
Jami'an gwamnatin Isra'ila da kuma hukumar leƙen asirin ta Mossad sun nuna matuƙar kaɗuwarsu biyo bayan saurin haɓaka da kuma dawo da asarorin da ƙasar Iran aka yi mata a cikin wannan rikici, tare da ƙara bunƙasa rundunonin tsaronta na soji cikin ƙanƙanin lokaci bayan fafata da ta gudana a farkon shekarar 2026 da muke ciki. Gwamnatin Isra'ila tare da ƙungiyar leƙen asirin ta Mossad sun kaɗi matuƙa biyo bayan saurin farfadowar guraren ƙera makamai da ƙarfin sojin ƙasar Iran bayan gabatar da fafatawa da ta gudana a cikin farkon shekarar 2026. Wani rahoto wanda kafar Jerusalem Post ta ƙasar Isra'ila ta fitar ta bayyana cewa waɗansu daga cikin manyan jami'an gudanarwar mulkin Isra'ila da kuma jami'an leƙen asirin na Mossad sun kaɗi matuƙa akan yadda ƙasar Iran ta yi saurin mai da ƙarfin sojinta da waɗansu daga cikin kayayyakinta da aka bayyana cewa sun ɓaci a cikin fafatawar da ta gudana farkon shekarar 2026. A cewar rahoton, jami'an gwamnati da kuma jami'an leƙen asiri sun kaɗi matuƙa akan yadda ƙasar Iran ta yi saurin farfadowa tare da mai da ƙarfin sojinta biyo bayan hare-haren da suka afku a cikin ƙasar. Jami'an sun bayyana cewa sun yi tsammanin ƙasar Iran za ta shafa tsawon waɗansu adadin shekaru kafin ƙasar ta gama farfadowa ko kuma ta sake ginawa ko kuma inganta ƙarfin sojinta. Sai dai abin da aka gani a baya-bayan nan ya sanya jami'an cikin shakku, inda suka bayyana cewa saurin farfadowar rundunonin sojin ƙasar Iran abu ne wanda bai kamata a yi sanya ko kuma a yi wasa da shi ba, inda suka bayyana cewa ya kamata a sanya idanu matuƙa akan yadda ƙasar Iran ke ƙara sake gina ƙarfin sojinta. Rahoton ya ƙara da cewa wannan farfadowa ta kasance wani abu muhimmi wanda za a sanya idanu a kansa, kasancewar ya ba da wani ma'auni a nan gaba lamarin da ƙasar Iran za ta ƙara samun kanta a ciki muddin sabbin matakin soji sai ƙara kutsowa zuwa cikin ƙasarta. Amma me yasa wannan rahoto yake da matuƙar muhimmanci ga jami'an leƙen asirin Isra'ila da kuma gwamnatin ƙasar? Idan har ƙasar Iran Ta iya dawo da ƙarfin sojinta cikin abin da bai gaza 'yan kwanaki ba. Hakan na nufin wannan al'amari ka iya shafar ƙididdiga a matakin ƙarfin soji da kuma tasirin dubaru tsakanin Isra'ila da kuma waɗansu ƙasashe ƙawayenta da ke makota. Wannan rahoto dai ya samo asali ƙarƙashin lura da kuma duba na waɗansu jami'an Isra'ila da kuma hukumar leƙen asirin nan ta Mossad. Sai dai har zuwa yanzu ƙasar Iran bata fidda wani martani akan samuwar wannan rahoto ba. Abin da tambayar a halin yanzu shine, wannan saurin farfadowa na jami'ai da kuma rundunonin sojin ƙasar Iran na iya nuni da kuma alamta wani daidaiton ƙarfi a yankin Gabas Tsakiya, ko dai ya kasance wani abu ne wani jami'an na Isra'ila ya kasance su mai da kai a kansa? Me ra'ayinka?
Shin kun san yadda wata sabuwar kura ke shirin sake tashi tsakanin Amurka da Iran? Alhali a nan gida Najeriya kuma wani sabon tarihin man fetur ne ke kankama a matatar man fetur ɗin Dangote? Masu sauraro, tun daga fagen diplomasiyya da fargabar barkewar yaƙin ƙasa mai halakarwa a Gabas Tsakiya zuwa ga gagarumin juyin juya halin tattalin arziki da ke shirin Najeriya daga mummunan kangi kan tataccen man fetur ɗin ƙetare, wasu zafin rahotanni ne guda biyu masu girgiza duniya ke fitowa da za su sauya akalar tunaninku a yau, wanda babu wani mai son sanin halin da duniya ke ciki da zai kuskure ya tsallake su. Amma bari mu shiga cikin rahoton kai tsaye domin mu fito muku da abin filla-filla. Masu sauraro, duk da cewa ana ci gaba da aikin yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Amurka da Iran, birnin Tehran ya ce babu wani abin da za a ƙara tsawaitawa wa'adi. Wani babban jami'in gwamnatin Iran ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa babu wata tattaunawa da take gudana tsakanin Amurka da Iran kan tsawaita yarjejeniyar tsagaita wuta, inda ya yi watsi da rahoton da ke cewa Washington da Tehran sun amince su ƙara tsawon wa'adin yarjejeniyar. A cewar majiyar daga Iran, matsayin Tehran akan lamarin a bayyane yake, babu wani ɓoye-ɓoye. Yarjejeniyar wucin gadi da aka kulla ba ta da ranar fara aiki, ma'ana dai babu wani takamaiman lokaci da za a iya cewa an tsawaita ta a yanzu. Jami'an na Iran sun kuma zargi Amurka da saba yarjejeniyar bayan sa'o'i 48 kacal da cin mata, sannan ta janye jikinta kwanaki kaɗan bayan nan. Wannan furci na zuwa ne bayan da kamfanin dillancin labarai na Anadolu na ƙasar Turkiya, ta bakin wasu majiyoyi daga gwamnatin Pakistan, ya rawaito cewa Iran da Amurka sun amince su ƙara wa'adin tsagaita wuta na kwanaki 60 a ƙarƙashin yarjejeniyar wucin gadi da suka rattaba hannu a kanta a watan Yuni. Amma yanzu haka Tehran ta musanta batun tattaunawa kan irin wannan ƙarin wa'adin. Majiyar ta Iran ta ce akwai wani batu guda ɗaya da a yanzu ake tattaunawa a kai ta hanyar masu shiga tsakani, wato yiwuwar dawowar Amurka cikin yarjejeniyar wucin gadin da kuma fitar da wa'adin lokaci domin cimma alkawuranta. Amma a cewar jami'in, babu wani ci gaba da aka samu ko kaɗan akan wannan batu a yanzu. Wanda wannan takaddama ta baya-bayan nan na zuwa ne bayan kwashe watanni ana fafatawa tsakanin Washington da Tehran. A watan Afrilu ne Amurka da Iran suka amince da tsagaita wuta, wanda ƙasar Pakistan ta zama ita ce mai shiga tsakani. Daga baya kuma a ranar 17 ga watan Yuni, ɓangarori biyun suka sanya hannu kan wata takardar fahimtar juna da nufin ƙaddamar da tattaunawar neman matsaya ta dindindin a tsakaninsu. Wanda a ƙarshe wannan tattaunawar ta ci tura, a koma fagen daga aka ci gaba da yaki. Amurka da Iran so kai musayar hare-hare, yayin da Washington ta kai hari kan muhimman wurare a cikin Iran. Ita kuma Tehran ta mayar da martani ta hanyar kai hari kan abin da ta kira sansanoni da kayan aikin sojan Amurka a ƙasashen Larabawa daban-daban, ciki har da Jordan, Bahrain da kuma Kuwait. Sai dai kuma a yanzu ƙasar Rasha ta fito fili ta yi kashedin cewa dakarun Amurka za su iya fuskantar zubar da jini matuƙar Amurka ta kuskura ta kaddamar da harin ƙasa a cikin ƙasar Iran. Wannan hannun daman shugaban Vladimir Putin ya yi gargaɗin cewa dakarun Amurka za su fuskanci asarar rayuka masu yawa muddin shugaban Amurka Donald Trump ya ba da umarnin tura dakarun ƙasa cikin ƙasar Iran. Wannan kashedi na zuwa ne yayin da raɗe-raɗi ke ci gaba da yawo kan ko Washington za ta yi tunanin ɗaukar babban matakin soja a ƙarshen wannan shekarar, lamarin da zai iya buɗe wani sabon shafi mai haɗarin gaske a cikin rikicin. Mikhail Maglob, mataimakin shugaban kwamitin Rasha kan al'amuran ƙasa da ƙasa, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai na TASS cewa Iran za ta mayar da martani mai tsauri kan harin ƙasa da Amurka ke shirin yi. Yana kuma mai kafa hujja da cewa aƙidar Shi'a ta ƙasar ta bayar da muhimmanci na musamman ga yin shahada a fagen daga. Sannan ya gargaɗin cewa sojojin Iran da al'ummar ƙasar za su kasance cikin shirin tunkarar dakarun Amurka, abinda ka iya zama wani yaƙi na ƙasa mai halakarwa.
Margelov ya kuma yi ƙirarin cewa rikicin da ake ciki a yanzu ya sanya akasarin al'ummar Iran haɗa kai a ƙarƙashin tutar ƙasarsu, yayin da hakan kuma a gefe guda ya rage ƙarfin masu ra'ayin zanga-zanga da a baya suka sha ƙalubalantar hukumar ƙasar. A cewar jami'in na Rasha, ƙwarewar Iran da aka gani a fagen daga ya ƙara inganta haɗin kan al'ummar ƙasar, wanda hakan ya sanya a yanzu duk wani farmaki kan ƙasar da Amurka za ta kai to fa zai kasance mai matuƙar wahala da kuma rasha dukiya da rayuka. Masanin na Rasha ya kuma ja kunnen cewa bai kamata a yi watsi da yiwuwar Amurka na kai farmakin ƙasa kan Iran a ƙarshen wannan shekarar ba, inda ya nuni da musamman lokacin bayan zaɓen majalisar dokokin Amurka da za a yi a watan Nuwamba mai zuwa. Margelov ya nuni da cewa sakamakon zaɓen tsakiyar wa'adi zai iya yin tasiri kan lissafin Trump. Idan har 'yan Republican da yawa suka faɗi, to hakan zai iya tantance ko Washington za ta tunanin ɗaukar wani babban matakin soja a yankin Gabas Tsakiya. Waɗannan kalamai nasa sun sake fito da yanayin rashin tabbas da ke tattare da mataki na gaba da Washington za ta iya ɗauka a daidai lokacin da rikicin soja da Iran ke ci gaba da tayar da fargabar barkewar yaƙi mafi girma a Gabas Tsakiya. Harin na ƙasa na Amurka zai iya zama wani gagarumin lamari wanda ya zarce hare-haren jiragen sama da na makamai masu linzami da aka gabatar a baya, inda dakarun Amurka za su fuskanci dakarun Iran ido da ido a filin daga mafi haɗari a faɗin duniya. Yawan al'ummar Iran, faɗin ƙasarta, ƙarfinta na makamai masu linzami da kuma ƙawayenta da suke faɗin yankin za su mayar da duk wani farmakin ƙasa ya zama mai sarƙaƙiya matuƙa da gaske. Sannan zai jefa Washington cikin kasadar faɗuwar yaƙi mai tsawon gaske. A gefe guda kuma, ministan harkokin wajen Iran, wato Abbas Araghchi, ya bayyana cewa Tehran ta fito daga rikicin baya-bayan nan tsakaninta da Amurka Isra'ila ba wai kawai a matsayin mai nasara ba, har ma a matsayin mai ƙarfin da ba a yi tunani ba, inda ya yi ikirarin cewa Iran ta ci nasara a fagen yaƙi da kuma fagen diflomasiyya bayan da tilastawa maƙiyanta neman tattaunawa. A lokacin da yake jawabi a wani zama na haɗin gwiwa a Tehran kan ƙulla wata alaƙa tsakanin diflomasiyya da kiwon lafiya, Araghchi ya kwatanta wannan rikici a matsayin muhimmin zango a tarihin Iran, inda ya ce ƙasar ta baiwa gwamnatocin duniya mamaki ta hanyar daƙile harin da mutane da dama ke ganin ba za ma ta iya jure shi ba. Ga abin da ya ce: "Babu wanda ya tsammanin Iran za ta iya wannan juriya ga Amurka tare da gwamnatin Isra'ila da ke biye mata, sannan da wasu goyon bayan ƙasashe da dama, ciki har da dukkan ƙasashen yamma da wasu ƙasashen da muka sani, ba tare da sunkuya kanta ba. Sannan a ƙarshe kuma ta tilasta wa maƙiyanta roƙon tattaunawa." A cewar Araghchi, yaƙin na kwanaki 12 da na kwanaki 40 na baya-bayan nan ya haifar da wani yanayi na sadaukarwa wanda za a iya kwatanta shi da yaƙin shekaru 8 na Iran, inda fararen hula, dakarun soji da ma'aikatan lafiya suka nuna jarumta ta ban mamaki a ƙasar. Ya kuma jinjina waɗanda suka rasa rayukansu, musamman shugaban koli. Sannan ya yaba wa likitoci, ma'aikatan jinya da kuma sauran ma'aikatan asibiti waɗanda suka ci gaba da gudanar da ayyukansu duk da ruwan bama-baman da ake a kansu, domin dai tabbatar da cewa asibitoci da rukunin shan magunguna na ci gaba da bayar da kulawa. Sannan ya jinjina wani haɗin kai da aka samu daga al'ummar ƙasar da kuma ƙasashen duniya, inda ya ce an tattara taimakon kuɗi da kayayyakin miliyoyin daloli, ciki har da motocin asibiti guda 25 da wata makwabciyar ƙasar ta aiko musu. A yanzu haka an kaddamar da wani babban aikin sake gina asibitin Andimeshk, wanda Araghchi ya ce an lalata kusan kashi 80 cikin 100 na gininsa. Tuni dai a yanzu an samu kuɗin aikin kamar yadda ya bayyana, yayin da masu bayar da tallafi kuma suke ci gaba da bayar da tallafi, gudunmawa a kowane lokaci har izuwa yanzu. Amma a nan za mu ɗan bar Iran mu tsallako cikin gida Najeriya. Masu sauraro, alkaluman gwamnati a yanzu sun bayyana cewa Najeriya ta ninka yawan ɗanyen man fetur ɗin da take aikawa zuwa matatun man ƙasar a zangon kwata na shekarar 2026. Kuma mafi yawan ɗanyen man ƙasar a yanzu yana tafiya ne zuwa wannan babbar matatar guda ɗaya, wato matatar Dangote. Kamfanonin harkar man fetur ɗin Najeriya sun kai ɗanyen mai da sauran albarkatunsu kusan ganga miliyan 53.7 zuwa matatun man fetur ɗin cikin gida, wanda wannan ya zama ya ƙaru da kusan kashi 88 cikin 100 idan aka kwatanta da rubu'in farko na shekarar. Sannan hakan ya sake kankaro wa Najeriya daraja wajen cika alkawarin samar da ɗanyen mai a cikin gida zuwa kashi 97.4 cikin 100.
Amma abin mamaki a lambobin shine matatar man fetur ɗin Dangote, wadda ita ce mafi girma a Afirka, ta karɓi ganga miliyan 52.6. Wannan na nufin fiye da rabin ɗanyen man fetur da aka raba a kasuwar tace mai ta cikin gida ya tafi zuwa matatar Dangote ne. Sai dai tambaya shine, me yasa wannan lamari ke da muhimmanci a yanzu? Masu sauraro, dalili ko shine Najeriya na da wata matsala da ta daɗe tana addabar masana'antar man fetur ɗinta tsawon shekaru da dama. Najeriya tana ɗaya daga cikin manyan ƙasashen duniya da ke haƙo ɗanyen man fetur. Amma tsawon shekaru ƙasar na fita da ɗumbin manta zuwa ƙasashen waje, yayin da take dawo da tataccen man fetur wanda 'yan Najeriya ke buƙata a cikin gida. Wato dai ɗanyen mai zai bar Najeriya, sai kuma tatacce ya dawo. Wanda masu sauraro, wannan tsari ne ya jefa ƙasar cikin halin fuskantar yadda farashin mai ke canzawa a kasuwar duniya da matsin lambar neman kuɗaɗen waje, gami da samun cikas wajen shigo da man ta hanyoyin da suka fi karfinta. Sai da a yanzu wannan lissafi ya fara nuna an fara samun gyara a cikin gida. Mahukunta a Najeriya sun ce wannan gagarumin ci gaba na wajen bayar da mai a cikin gida ya zo daidai ne a lokacin da Najeriya za ta ƙara yawan man da take haƙowa a cikin gidan, tare da ƙulla dogayen yarjejeniyoyi na samar da ɗanyen mai tsakanin masu haƙo man da kuma masu tace shi. Sannan Najeriya na ci gaba da fuskantar tururuwar masu sayan ɗanyen mai da ƙasashen waje waɗanda suke gogayya wani neman man fetur ɗinta. Wannan na nufin dole ne Abuja ta kiyaye raba daidai kan manufofi guda biyu, na cikin gida da kuma na ƙasashen waje. Wato tabbatar da ƙarfin fitar da ɗanyen man yadda aka saba, tare da ci gaba da ciyar da matatun man cikin gida yadda ya kamata. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.
Wannan device ɗin da kuke gani unlimited Airtel ne.
Assalamu alaikum.
So za mu yi unboxing.
Mai matuƙar zafi da Muhammad Reza Naqdi ya tura wa ƙasar Amurka, inda wani ɗan jarida yake tambayarsa da cewa duk tsawon wannan yaƙin da kuka daɗe kuna yi, ba kwa tunani ko kuma ba kwa shakkun cewa ƙasar Amurka za ta harba muku makamin nukiliya? Inda Muhammad Reza ɗin ya ce harba muna makamin nukiliya yana da matuƙar haɗari, zai sa ƙasar Amurka ta shiga matuƙar haɗarin da bata taɓa shiga ba duniya. Inda yake cewa daga ranar da ƙasar Amurka ta kuskura ta yi gwajin harba mana makamin nukiliya, to washe garin ranar duniya za ta ga abin da bata taɓa gani ba, duniya za ta karɓi abin da bata taɓa karɓa ba. Me kuke tunani? Me ya zo ranku? Me kuke tunanin Iran za su yi idan har ƙasar Amurka ta gwada tunanin cewa za ta harba mata makamin nukiliya? Menene kuma duniya bata taɓa gani ba wanda ƙasar Iran za ta nuna wa duniya? Amma bari in bar muku wannan tambayar, saboda ni kaina na tsaya ina ta tunani sosai da nake kallon labaran nan nasa. Ya ce duniya za ta ga abin da bata taɓa gani ba. Daga cikin bayanansa ya ce za su karɓe duk wani abu da ya shafi Amurka. Wato lokaci zai zo ƙasar Iran za ta karɓe duk wani zalunci, duk wani abu da ƙasar Amurka ta anshe da sunan zalunci ta maida shi nata, ƙasar Iran tana shirye da ta ƙwace shi baki ɗaya. Wannan shine, Allah ya samu dace.
Ƙarya fure take bata 'ya'ya. A halin yanzu an rikita gaba ɗaya tsakiyar ƙasar Amurka, wato middle ɗin Donald Trump ta riga ta lalace. Kamar yadda kuka sani, ana ta raɗe raɗin cewa wai mai magana da yawun Donald Trump za ta yi murabus. To gaskiyar labarin fa yanda yake, Donald Trump ne ya tirsasa mata yin murabus saboda matsin lamba da yake tunkara a halin yanzu. Wata makusanciyar Donald Trump, sannan kuma wacce ya yarda da ita a cikin ma'aikatansa, wato mai taimaka mashi ta fannin yaɗa labarai, wato Leavitt. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya umarce ta da ta yanke shawarar yin murabus domin komawa ta kula da 'ya'yanta da iyalanta a wannan lokaci. To ko menene zai sa shugaban ƙasar na Amurka Donald Trump ya rabu da makusanciyar shi wacce ya yarda da ita kuma ya yarda da ƙwarewa ta wurin aiki a wannan gaba da ake ciki, wacce ake da buƙatar mutum tsayayye domin harkar yaɗa labarai, sannan kuma domin taimaka ma shugaban ƙasa a irin caccakar da yake tunkara a ga idanun duniya a halin yanzu? Kar ku manta, wannan matakin ya zo ne daidai lokacin da ake bayanin cewa shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya ɓoye a kwantenar abinci yayin da zai bar babban birnin Ankara na ƙasar Turkiya zuwa Amurka saboda tsoron gujewa farmakin ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran. Wannan magana ta yi tasiri a kafafen sada zumunta da kuma gidajen rediyo da talabijin gabaki ɗaya. Donald Trump dai ana ganin cewa ya yanke wannan shawarar ne domin kasa ko kuma gazawar masu taimaka mashi a fannin yaɗa labarai.
Da iya kare shi ko kuma bashi kariya akan abubuwa na matsin lamba da yake tunkara a duniya. Wannan labari na ɓoye shi a cikin kwantenar abinci ba shine labarin farko da ya mutsa hazo tattare da Donald Trump. Amma Donald Trump ya yanke shawara ko kuma tsawon lokaci yana amfani da kafafen sada zumunta shi ne domin ci gaba da bayyana ma duniya nasarorin da yake cewa ana samu ta fannin diplomasiya da kuma fannin yaƙe-yaƙe da kuma fannin kasuwanci. To amma sai dai ana ci gaba da ganin abubuwa na baraka a cikin bayanan Donald Trump yayin da yake ayyana nasara a kusa-kusa, daga baya kuma a duba a ga jibgin asara ce da koma baya a cikin bayanan nashi. Wanda Donald Trump yana amfani da kafafen sada zumunta domin ya kawo ma al'umma da hankali domin kar su fuskanci ko kuma irin fahimtar halin da hatsarin da gwamnatin Amurka take ciki idan ka dangana ta da rikicin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya da kuma wanda yake faruwa a yankin Rasha. A halin yanzu ne ana ganin cewa ana zargin Donald Trump yana zargin wa'innan masu taimaka mashi a fannin yaɗa labarai da kasa kare shi da kuma kasa bashi kariya ta musamman da kuma iya farfaganda a wannan gaba, wanda ake ganin cewa shin ko Donald Trump zai ci gaba da kare kan shi ne a kafafen sada zumunta da hira da 'yan jarida, ko kuwa Donald Trump zai ƙara samu wasu shahararrun makaryata ne masu irin halayen shi domin su ci gaba da taimaka mashi wurin yaɗa farfaganda da ƙarya da ƙazafi da kuma shaidar zur. Sunana John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku zancen murabus ɗin Leavitt, mai taimaka ma shugaban ƙasar Amurka Donald Trump a fannin yaɗa labarai, shin kuna ganin da ita da kanta ne take so ta yi murabus ɗin, ko kun yadda da zargin tursasa ta aka yi domin ta ajiye aikin nata? Allah ya samu dace, na gode.
Ma da ɗumin ta zazzafin warning da ƙasar Iran ta bawa ƙasar Turkiyya da ta kai ma ƙasar Siriya. Ma'ana gargaɗi mai matuƙar zafi ƙasar Iran ta bawa Turkiyya da ta kai ma ƙasar Siriya, ta kai ma shugaban ƙasar Siriya, inda take ce mishi kada ko idan har ya kuskure yayi abin da ƙasar Amurka ta saka shi tun a lokacin baya, ma'ana yaƙar mutanen Lebanon, to ya shirya wa karɓan hare-hare har cikin gidansa, har a gadon baccinsa. Inda mutumin ka ya shiga tashin hankali sosai da wannan warning ɗin da ƙasar Iran ta bashi. Idan ba ku manta ba, kwanan baya shugaban ƙasar Amurka ya ce wa Netanyahu da ya kai daina kai ma Lebanon hari, zai bar shugaban ƙasar Siriya shi zai ji da wannan abun. To nan sai muka ji labaran shugaban ƙasar Siriya yana shirye-shiryen kai ma mutanen Lebanon hari. Nan take ƙasar Iran ta faɗa mishi da cewa idan yana shirin ƙarar da yankinsa ne ko yana shirin ƙarshen ganin kansa ko rayuwarsa ta ishe shi, to ya kai ma Lebanon hari. Za su kai mai hare-haren da bai taɓa gani ba a duniya. Nan take mutumin ko ya fito ya ce shi fa wallahi baya da shirin kai ma mutanen Lebanon hari. Iran ta mai da wukar, bai shirya ma yaƙi da ƙasar Iran ba. Wato wani abu, wani wa'azi da wannan abun yake nunawa shine kada ka kuskura a rena ka. Wannan rayuwar da muke ciki ko, na rantsi da Allah, da shugaban ƙasar Siriya bai ga yanda Iran ta narke ƙasar Amurka ba, ta babbake military bases ɗin Amurka wanda suke Gabas ta Tsakiya ba, wallahi da ba zai fito da wuri-wuri haka ya barranta kansa da kai mu mutanen Lebanon hari ba. Da ba zai fito da wuri-wuri ya barranta kansa ba. Da ya ce sai ya yi, da ya ce zai iya ga abin da ƙasar Iran za ta yi. Amma daga magana ba fashi aka bawa saƙon hand to hand ba. Ƙasar Toki, shugaban ƙasar Toki aka bawa saƙo, aka ce ya faɗa mu wancan yaron idan ya kuskure ya yi abin da Amurka ta sa shi, to ya shirya wa karɓan muggan missile har a gadon baccinsa. Kai jama'a, wato Iran ta ci dubu sai ceto. Kai jama'a, Ubangiji Allah ya ƙara ɗaukaka musulunci da musulmai, ya ƙara kawo mana baƙaƙen munafukan nan kusa da kusa, ana ci gaba da nake munafukai yan iska. Wato sai kun san cewa gwamnatin da aka kifar ta Syria gwamnatin Shi'a ne. To da aka kifar da su sai Sunni, su gwamnatin Sunni da Amurka ta kifar da gwamnatin Shi'a saboda ba sa jituwa da su, ba sa yin abin da suke so, kamar da yadda kuka ga Iran. Sai aka kawo gwamnatin Sunni, yadda kuka ga Saudi Arabia, yadda kuka ga Qatar, haka gwamnatin ita ma take, duk abin da Amurka ta ce shi suke yi. To in kuka ga ƙasa zaune lafiya ko kuma tana sauraron ana bi dokoki ko ana mai ana karɓan wannan, ayi wannan, ayi wannan munafurcin, to gwamnati ce wacce Amurka ta kafa. Yanda ka san gwamnatin Saudiya, wallahi kafuwan Amurka ce. Don haka abin da ya sama suke tare da Amurka kenan, tsoron su kar su rabu da Amurka, Amurka ta sa a sauke mutum a ɗora wani. Qatar ma haka, Oman da Kuwait da Bahrain, duk abin da yake sa suna bin Amurka kenan, gani suke yi rayuwarsu na hannun Amurka. To Siriyan ma abin da take ciki kenan. So yanzu kai, Allah ya sa mu dace. Za mu jira mu ga cewa shin yanzu Trump ina zai fito. Trump dai an riga Iran ta bashi last abin da zai iya yi, ya kwashe sauran komatsansa.
Ya bar Gabas ta Tsakiya, kar ya ce komai. In zai fita ya fita, ya yi shiru, kar ya kuskure ya magana akan wani abu na ƙasar Iran. Last warning da ƙasar Iran ta bashi kenan. Idan har ya kuskure ya ƙara yin wani magana akan wani abu na Iran, to ya shirya wa karɓan tashin hankalin da duk bai yi tsammani ba. Warning ɗin da Iran ta bashi kenan. Iran kenan. Allah ya sa mu dace. Allah ya ƙara taimakon Musulunci da musulmai, ya ƙara tattaro mana da baƙaƙen munafukan musulman nan, a ci gaba da bi ta kansu. Ka je ka kai ma Lebanon ɗin hari, munafiki.
Rundunar tsaron Jamhuriyar Musuluncin Iran, wato IRGC, ƙarƙashin wato Khatam al-Anbiya, mai magana da yawun wannan runduna, ya tabbatar da cewa ikirarin da ƙasar Amerika take na cewa ba wai ƙasar Iran bace take da mallaki ko kuma sarrafa zirga-zirga da hada-hada da ke faruwa a mashigin Hormuz a halin yanzu, Iran ta ce ƙarya ne. Akwai wata masaniya da ƙasar Amurka ta fitar na cewa jiragen 'yan kasuwa da jirage suna wucewa a yankin mashigin Hormuz har yanzu. Wato tana so su tabbatar da duniya cewa wai Iran bata isa ta rufe mashigin Hormuz ba, an daina amfani da shi. Wanda a Amurka ta tabbatar da cewa akwai jiragen da suka wuce ta mashigin Hormuz, kuma ba da izinin Jamhuriyar Musuluncin Iran ba, a'a, da izinin ƙasar Amurka suka wuce jiragen. Khatam al-Anbiya sun yi bayani cewa duk wani yunkuri ko kuma na shagaltar da duniya da ƙasar Amurka take da tabbatar da duniya cewa wai mashigin Hormuz ba yana ƙarƙashin jagoranci ko kuma sarrafawa ƙasar Iran bane, to suna neman duniya ta ɗauke shi a matsayin ƙarya. Sannan kuma Amurka idan tana da wata hujja ta cewa jirgin ya wuce ta mashigin Hormuz ba tare da izinin ƙasar Iran ba, to su bayyana ma duniya a fili. Sannan ya tabbatar da cewa duk wata ƙasa da take tsammanin cewa za ta iya amfani da wannan farfaganda ta ƙasar Amurka domin ta zo ta shige ta mashigin Hormuz ba tare da izini na ƙasar Iran ba, to tabbas ta kuka da kanta. Mai magana da yawun Khatam al-Anbiya ya tabbatar da cewa duk wani abin da yake shige da fice, tun daga jiragen kasuwanci, jiragen ƙasashe da jirage duka masu safara da fatauci a wannan yankin mashigin Hormuz, suna iya wucewa ta yankin mashigin Hormuz ne kaɗai da umarnin Jamhuriyar Musuluncin Iran, wanda duk wanda ya saba ma wannan ka'ida to ya kuka da kanshi da abin da ya biyo baya. Kenan wannan ma wata sabuwar ƙarya ce da ƙasar Amurka take yadawa domin nuna cewa wai tana da wani tasiri a yankin Arabian Sea da mashigin Hormuz, sannan kuma domin tabbatar da duniya cewa wai ba a fi ƙarfinta ba a wannan yanki. A bayyane yake irin abubuwa na abun kunya da ƙasar Amurka da shugaban ƙasar Amurka Donald Trump suka ci gaba da aikatawa tun farkon fara wannan takaddama da ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran, da rashin nasarori da abubuwa waɗanda hankali ma bayya ɗauka tattare da rugujewa da kuma a matsala da rashin nasara da yake damu a wannan ƙasa da kuma abubuwan ci gaba. Ni da suna na John Tech, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Shin a ganin ku, da Khatam al-Anbiya ta ƙasar Jamhuriyar Musuluncin Iran da kuma gwamnatin Amurka, wane ne makaryaci kuma wane ne mai gaskiya a cikin su? Mu haɗa ku a comment section. Allah ya samu dace. Nagode.
Fara tattaunawa munafakan, an fara zaman meeting na ƙarya, munafakan an fara zaman meeting na munafurci. Kun ga Qatar, kun ga Masar, kun ga sunan an fara zaman tattaunawa wai yanda za a dakatar da ƙasar Isra'ila da ta daina kai wa 'yan Falastin hari. Bayan martanin da Iran ta yi ne fa, bayan maganan da Iran suka yi, sun riga sun ga cewa ƙasar Iran ta shirya, duk wani bakin munafiki ba za ta bar shi ya wuce a mashigar Hormuz ba. Sannan kuma sun ga abin da ƙasar Iran ta ce, ba za ta daina, ba za ta bar ƙasar Isra'ila da ta ci gaba da kai ma ƙasar Falastinawa hari ba. Idan har Amurka ba ta dakatar da ita ba, ita za ta dakatar da ita da karan kanta. Bayan kun san cewa Saudi Arabia da su Turkey ɗin da Masar da Qatar ɗin sun je sun same ƙasar Iran, suka ce abin da ya shafi Palestine a ƙyale su da abin, su za su ji da case ɗin. Sai ƙasar Iran ta zuba musu ido, ta fahimci cewa munafurci ne kawai, za su ci gaba da kyalewa a ringa kashe da 'yan Palestine ba tare da sun ji sun gani ba, inda za su ringa fitowa su ce sun ba su kaza, sun ba su, su maida su tankan mabarata, sai dai su ringa ɗaukan abinci da sauransu suna ba su. So sun ga abin da Iran ta fito ta ce dole sai an dakatar, shine yanzu sun kwashi komatsansu sun je an zauna da Turkey da Masar da Qatar ɗin, ana tattaunawa wai za a dakatar da ƙasar Isra'ila, dole ta daina kaiwa Palestine hari, dole ko ta ko ta so, in ba haka ba za su kai mata hari da karan kansu. Ke ƙasar Qatar da ƙasar Isra'ila ta kai miki muggan hare-hare, me kika yi? Sai dai fa kika kira Amurka kika faɗa mata. Ko haƙuri ba su baku ba, shine kuke da zaran kai musu hari, in ba kun rena wa mutane da hankali ba, ƙaryan banza, ƙaryan yofi. To sun riga sun gama fahimtar cewa Iran tana shirye da ta saka ma duk wata ƙasa mugun takunkumin da zai matuƙar wahalar da ƙasar nan, musamman in ta fahimci wannan ƙasar munafaka ce, tare take da Amurka. Dalilin da yasa suke so su nuna ma duniya cewa su suna tare da Palestine, Abin da Iran take so shi suke so. Dalilin da yasa ma suke zama kenan, har za su ce za su kai ma wai ƙasar Isra'ila hari, wanda wallahi ba za su iya ba. Wallahi ba za su iya kai ma ƙasar Isra'ila hari ba. Kaf Middle East, in ka cire Pakistan, ka cire Iran, to ba na tunanin akwai wata ƙasa da za ta iya kai ma ƙasar Isra'ila hari. Maybe sai dai kila wataƙila Turkey, ita ma ba ni da tabbacin za ta iya kai mata hari. Ana maganar wannan Pakistan din ma ya ta iya? Kaf Middle East, in ba ƙasar Iran ba, wace ce take dukan Isra'ila yadda ta ga dama? Wai kaga sun zo sun zauna ana zaman munafurci, wai ana tattaunawa, za a yi kaza, za mu ji da ƙasar Isra'ila idan bata daina kai hari ba, za mu da bayan Iran ta fito ta faɗi ƙudurkanta, wanda sun san cewa dole ƙasar Amurka ta saurara in dai tana son zaman lafiya. To ya za a yi su sa kansu a ce ai da su aka yi wannan abin, ta yanda ƙasar Iran za ta fuskance su ta ce, to ai kuma kun yi magana, don haka za mu bar ku ku ringa shige da fice a mashigar Hormuz. Ba su san cewa Iran kar take kallon su ba. Wato alhaji, wannan munafukan Larabawan da kuke gani ko, wannan munafukan Larabawa wallahi sun fi Yahuda wannan haɗari, sun fi 'yan ƙasar Isra'ila haɗari, saboda baƙaƙen munafukai ne fiye da tunaninka. So yanzu muna nan muna zaman jira. Mun san cewa ƙasar Iran kar take kallon su, su gama munafurci munafurcin su, Iran ta zo ta goge musu hadda. Yanzu sun zo sun yi magana, sun ce sun ga dakarun musulunci na su Palestine sun yi biyayya, sun bi abin da ake so, an ce su daina kai hari, sun daina kai hari, amma su Isra'ila sun ƙi bari, sun yi mai, sun yi mai. Dan haka su za su dakatar da ƙasar Isra'ila, in ma hari ta ce a kai mata, za su kai mata hari. Wanda wallahi kanzon kurege ne, wannan labarin banza ne, raina hankali. Wa za ku raina mana hankali yanzu? Allah ya sa mu dace. Iran kar take kallon ku wallahi.